Tunatarwa ne abin da muka saba ji, don wasu abubuwan mukan manta su yau da gobe. Wato khutuba za ta yi magana ne akan gode wa ni'imar Allah da kuma yin tawaye ga ni'imar Allah. Godewa ni'imar Allah da kuma yin tawaye ga ni'imar Allah. Godewa ni'imar Allah abin da yake haifarwa, yin tawaye ga ni'imar Allah akwai abin da yake haifarwa. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyuka da muke aikatawa. Wanda Allah ya kimtsa shi to baka taɓa samun wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu imani, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna kan musulunci. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi magana ku faɗi magana wanda ta yi daidai da shari'a. Hakika wanda yawa Allah da'a, wannan ya rabauta, rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa godewa ni'imomin da Allah ya yi mana to dai dalili ne babba da ke gwada cewa Allah muke bauta. Idan muka zama masu godewa ni'imomin da Allah ya mana, to wannan shine mafi girman dalili da ke nuna cewa Allah muke bauta, domin ko gashi muna gode mashi akan ni'imomi da ya yi gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa balillaha fa'bud, Allah kaɗai za ka bauta mawa, wa kun mina shakirin, ka kasance cikin masu godiya. Allah kaɗai za ka riƙe abin bauta sannan ka zama cikin masu godiya. Kenan waɗanda suke masu bautar Allah na gaskiya su ne waɗanda suke gode wa Allah akan ni'imomin da ya musu. Allah ka samu a cikin masu gode maka. Allah ta'ala yake cewa washkuru ni'matallahi, ku gode wa ni'imar da Allah ya muku, in kuntum iyahu ta'budun. In dai Allah kuke bauta da gaske, in dai ku musulmin ne da gaske, Allah kuka tasa gaba a wurin bauta, ku zama masu gode wa ni'imomin da Allah ya muku. So ashe wannan yake gwada maka godewa Allah shine mafi girman bauta. Godewa Allah shine mafi girman bauta da bawa zai yi. Allah ta'ala yake cewa washkurullaha in kuntum iyahu ta'budun. Ku gode wa Allah ya ku bayin Allah in kun kasance Allah kuke bauta. Bali anna ni'amallahi alaina tatara wala tuhsa. Ni'imomin Allah ba dare ba rana kwararowa suke a kanmu. Kai hasali ma ni'imomin Allah gare mu ba za su ƙirgu ba, kullum ƙaruwa suke. Babu wata safiya face sai an samu wasu sabbin ni'imomi sun ƙara shigo mana. Sai dai ba kowa yake mai da hankali ya gane cewa wannan ma ni'ima ba ce. Akwai abubuwa da yawa da al'umma ba su ɗauka ni'ima ba ne, ba don komi ba kuwa sai domin rashin sanin su a matsayin ni'ima. Wannan rana da kake gani ana kwaɗa rana, ka gode wa Allah da yasa ana kwaɗa rana a garinku. Akwai wanda suke ɗaukan watanni ba su ga ranar ba, su ma ga ranar da idan su ba su ganinta. Kai ko kana ganin rana a garinku, sai ka gode wa Allah. To kaji wannan yanayi da ka gani, awa 12 a yi bacci, awa 12 a nemi abinci, ka gode wa Allah. Wasu mafi yawa daren ma ya fi yawa, wasu kuma yinin ya fi yawa. Don haka wani zai yi azumi awa 12, wani ko a garinsu za a yi azumi kusan awa 21, duk cikin azumi ake. Saboda ga rana kwal, yana ɗan gama sahur da buɗe baki an shiga sabon azumi, sai kuma wani irin wannan awannin ya sake ganin rana. Akwai abubuwa da Allah ya mana da yawa, mu ba mu san ni'ima ba ce, ba mu sani ba.
Saboda mun gansu ne kawai. Ya aka yi? Kawai mun gansu ne. To Allah ta'ala ya ba mu ikon gode masa. To yadda Allah yake cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ta'ala ya kwararo muku ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Akwai ni'imomin da ina gani kana gani, akwai ni'imar da bana gani baka gani, akwai ni'imar da kana gani bana gani, akwai ni'imar da ina gani baka gani. Ga ni'imomin nan da yawa. Allah ta'ala ya kwararo muku ni'ima ta zahiri da kuma ni'ima wacce take ainihin ta baɗini. Don haka ma ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Idan ka ɗora wa kanka sai ka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka, to ba za ka iya ƙididdige su ba, in ji Allah. Sai dai mutum, innal insana la zalumun kafar. Mutum mai yawan zalunta kansa ne, mutum mai yawan tawaye ne ga dokokin Allah. Allah ya ce a bari, ya ƙi bari. Allah ya ce a yi, ya ƙi. Kuma Allah ya bashi ruwan sha, Allah ya bashi ruwan sama ya noma, Allah ya bashi abinci. Don haka wata rana dole Allah ya taɓa bawa, ce kai wannan bawa nawa tun da ina ƙaunarsa bare in ɗan taɓa shi ko ya dawo cikin hankalinsa. Idan al'umma ta birkice ta shiga saɓan Allah ba ji ba gani, sai Allah ya turo musu Boko Haram, su yi ta wahala, su yi ta shan wuya suna tuba. Idan suka gyara sai Allah ya janye, in suka koma sai ya turo bandit. Nan ma in sun koma ga Allah sun tuba sai Allah ya janye, in sun koma sabo sai ya turo wani abu. Idan kuka ga Allah yana muku haka, to yana so ne ku mutu cikin imani, shi yasa yake taba ku. Idan da Allah baya son mu sai ya ƙyale mu, ai mu yi abin da muka ga dama, kowa ya je itarar a filin alkiyama. Allah ka sanya mu cikin masu gode maka. An samu hadisin Nu'man ibnu Bashir, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce at-tahaddathu bi ni'matillahi shukurun. Mutum ya faɗi Allah ya masa ni'ima, wannan godiya ce ga Allah. Mutum ya faɗi, ya yi magana a magance ko ya aikata a aikace, ya yi wani abin da ke nuna lallai Allah ya masa ni'ima, ko i faɗa da bakinsa lallai Allah ya masa ni'ima, to wannan alama ce ta yi wa Allah godiya. To kuma akasi, manzo Allah ya ce wa tarkuha kufurun, barin yin haka tawaye ne ga Allah. Allah ta'ala ya baka arziki, ka ce alhamdulillah Allah ya bani arziki. Yau da zaka koma wajen matarka da yamma, wane yaya kasuwa? Ka ce alhamdulillahi yau mun yi ciniki kuma an samu riba, alhamdulillahi ga ma abin da na zo miki da shi. Wannan alama ce ta gode wa Allah. Amma ka ce kai ai kasuwa ba daɗi, ban ji daɗi ba yau, kuma Allah ya baka, ka san ya baka, kaga wannan alama ce ta tawaye ga Ubangiji. Allah ya hore ma arziki, ka ɗunka riga mai kyau ka sa, alama ce ta kai mai gode wa Allah ne. Kaga mutum Allah ya bashi arziki amma rigar da zai sa ba mai kyau ba ce. Ana ganewa? Haka muke, musamman mu al'ummanmu ta Hausa Fulani. Allah ya gyara zukatanmu. Kaga mutum da kaya da ka gan shi kaga alamun tsiya, kaga alamun talauci, amma in aka gaya maka abin da ya mallaka sai ka sha mamaki. Don me Allah ya baka arziki? Don ka ci ka sha ka yi sutura ka bauta wa Allah cikin mutunci. Don haka Allah ya azurta ka. Amma ina, wallahi ina mamakin mutanenmu. Mutum zai zo Abuja ya nemi arziki, wani ma sai yi wata 6 ko shekara yana neman arziki. Allah ya bashi ya sanya dubban ɗaruruwa a aljihunsa zai koma garinsu. Idan ya tashi, maimakon ya je ya shiga motar mutunci a gareji, sai ije ya hau motar awaki ko motar tumaki daga nan har garinsu. Idan motar ta yi haɗari sai a duba aljihunsa sai a ga dubban ɗaruruwa gashi a karairaye. Ina jin yau wasu 'yan kwanaki muna ainihin hanya ta tafiya, muna kan hanyar mu ta tafiya abin nan za mu garin Zaria. Kana barin Kaduna wata mota ta faɗi, babban mota abin nan motan awaki, ba abin da ke cikin motan sai buhunan wake da awaki da tumaki. Gashi motar ta kife ta yi haɗari. Muna gitta motar malam, gawan mutane ne iya ganin idonka. A zube ba mai motsi. Rago ya mutu ya yi mushe an aje shi, mutum ya mutu ya yi mushe an aje shi. Ina amfaninsa? Haka ya kamata a ce gagawa akuya gagawan mutum.
Mutum mai daraja, kaga mutum ya wulaƙanta kansa, bai daraja kansa kamar yadda Allah ya daraja shi ba. Shi kullum mutuminmu, ina nufin Hausa Fulani musamman, to shi dan babu ne, babu dai, babu dai, ba ka dai bashi, ka dai bashi, shi baya gode wa Allah illa ƙilla. Mutane ga su zube, ina amfaninsa? Wani ma buhun wake ya danne mar wuya, wani buhun wake ya danne shi, ga sunan zube ko kwashe su ba ba. Wannan duka bai kai kwana 5 ba, ina jin da wuya in ya kai kwana 5. To ka gani mota ta yi hadari, wani ma ya zo majhulul huwiya, ba wanda ya san identity ɗinsa. Idan ka zo ka shiga mota a gareji, za a rubuta sunanka da inda ka fito da inda za ka da lambar wayan wani wanda ka sani. Idan aka samu wata lalura za a samu sauƙi. Amma a zo wani baya da waya, shi bai da waya saboda arzikin shi ba na sayan waya ba ne, baya da ID card, baya da riga mai kyau, bai da siffa mai kyau. A irin haka an binne mutane da yawa, dan dole a binne mutum, ba za a bari ya wari ba. Kuma iyayensa ba su san a ina ya haɗari ba, a ina ya mutu, babu abin da aka sani. Yana daga cikin godewa Allah ka ci abinci mai kyau idan Allah ya hore ma arziki, ba ka ci abincin da zai kumbura ma ciki ba. Yana daga cikin godewa Allah ka yalwata wa iyalinka, matarka ta ce kai madalla da samun mijina. Amma a ce kai mutum ne marowaci, ba ka iya ci da iyalinka, baka gode wa Allah ba. A yalwata wa iyali sai Allah ya yalwata mana, haka ya kamata. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka at-tahaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuha kufrun, haka manzon Allah ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man la yashkurul qalil, wanda Allah ya bashi dan kaɗan ya gaza godewa, la yashkurul kathir, ba zai taɓa godewa mai yawa ba. Yana daga cikin matsalan mu a wannan zamanin rashin godewa Allah. Mutum yana ci yana sha, amma kullum hange yake ya za a yi tara. Tun daga lokacin da muka tashi daga neman abinci muka koma neman kuɗi wanda za mu tara, tun daga lokacin muka shiga fitina. Kwana-kwanan nan wanda ya kashe yarinya, ai kaga magana ce ta kuɗi. Tunda ai yana aiki ana bashi salari, ai magana ce ta kuɗi. Kaga an kama 'yan sanda a Najeriya sun yi fashi da makami, kaga matsala ce ta kuɗi. Ka je ka wuce kan titi, ɗan sanda i wulaƙanta kansa yana roƙon ka fiye wata fiye wata, yana cewa ka bashi na ruwa, alhali an bashi salari, an ƙara mishi ƙarin salari, an kyautata salarinsa, amma har yanzu bai haƙura ba. Saboda me? Yana neman kuɗi ne, nema irin na tarawa. Kalla bal tuhibbuna mala hubban jamman. Allah ya faɗi halinmu, ba wanda ya fi sanin mu kamar Allah. Ya ce kuna son kuɗi, kuna son duniya so na tarawa. Idan ko muka koma son duniyar mu so ne na tarawa, ba za mu gushe ba muna cikin fitina. Wannan bai damu ba, i tsaya a boda a matsayinsa na custom, a shigo da makami, a ba shi kuɗi, a zo a ta kashe bayan Allah. Wallahi duk wanda aka kashe da wanda aka tada wa hankali ranar tashin alkiyama, kai da ka buɗe hanya ka shiga uku. Don an baka albashi ne don ka tabbatar ba a shigo da muguwar ƙwaya ba, ka tabbatar ba a shigo da mugun makami ba, ka tabbatar ba a zo wa ƙasar ba ta inda ba ta tsammani. Don haka aka ɗauke ka aiki kuma aka baka albashi, sai ka ci amanar ƙasa saboda rashin gode wa Allah. Wannan ɗan salarin naka in baka gode wa Allah akan shi ba, wallahi da za a baka Central Bank ba za ka gode wa Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai gode ɗan kaɗan ba, ko an bashi mai yawa ba zai gode ba. Ashe matsalar mu shine tarbiyya wa adamul qana'a. Matsalar mu a Najeriya shine rashin qana'a. Idan ba rashin qana'a ba, minista a ce maka abincin gidansa gwamnati za ta yi kaza, lafiya iyalansa komi, amma duk da haka ita kura isa ce kuɗin ƙasa. Ai kaga rashin gode Allah ne, ba babu ta kai shi ga sata ba. Haka ɗan sanda ya koma neman kuɗi, haka soja ya koma neman kuɗi, ɗan kasuwa ininka wa kaya kuɗi, sannan isai da mara kyau kuma itauya mudu. Ya za a yi mu zauna lafiya? Kai, ba mu nemi zaman lafiya ba, ba mu nemi mu zauna lafiya ba. Mu gyara halinmu. Kullum muna cewa Allah ya ji kan iyayenmu. Bayan Allah, ka ga mutum yana rayuwa akan abin da yake nomawa. Shi yasa na Allah ne, duk wanda ya ce Allah ya wa albarka to zai ga albarka. Idan ko ikalle ka ce Allah ya tozarta ka, wallahi sai ka wulaƙanta. Iyayenmu ba, eh, mu yanzu ga mu nan da yawa, amma yawan mu bai da wani amfani. Musulmi ga mu nan da yawa, saboda zuciyarmu ba ta da kyau, ba mu gode wa Allah.
Annabi ya ce wanda bai gode kaɗan ba, ba zai gode da yawa ba. Wa man lam yashkurin nas, wanda bai gode wa mutane ba akan kyautatawar da suke mishi, lam yashkurillah, ba zai gode wa Allah ba, ba zai yi ba. To kaji, dole a riƙa gode. Idan mutum ya yi abin kirki za a faɗe shi. To kaji, ai kaga abin da shugaban ƙasa ya yi jiya, ai ya kyauta. Abu ne wanda kowa ya masa addu'a, an ji daɗi. Shugaban ƙasa ya kyauta, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga nan itashi don zuwa ya jajanta wa mutanen Sokoto da abin da ke samun su. Wannan shine shugabanci, kuma shine koken da muke yi. Ai kaga abin kirki ne, itashi ya je ya gane wa idansa, ya saurari mutanen nan su faɗi kokensu, don haka suka zaɓe ka ai. Ko ba haka ba? Abin da ya yi ya kyauta, kuma da bai samu zuwa Zamfara ba saboda wani dalili, ya fito a magana ya bada haƙuri. Haka ake son jagoranci. Amma ai banza da mutane kamar ba a san abin da ke damunsu ba, ai ba za su ji daɗi ba, ba za su ji daɗi ba. To mu ko in an zo an jajanta mana mun ji daɗi, sai mu ce mun ji daɗi, mun gode da aka jajanta mana, tunda mu mutane ne masu godiya. Mun gode da aka jajanta mana. Gobe ma in an samu wata matsala a wani wuri, a jajanta musu, za su ji daɗi. Wannan shine usulubin shugabanci mai kyau. Allah ta'ala ya saka shugaban ƙasa da alkhairi, ya yi abun kirki, shi yasa muke faɗi. Allah ya saka masa da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi da ya ainihin wato at-tahadduth bi ni'matillahi, ya faɗa da bakinsa cewa Allah ya mai ni'ima don ya zama ya gode wa Allah. Annabi ya umarci, Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Game da ni'imar da Ubangijinka ya maka, ka yi magana a kai, ka ce lallai Allah ya mun ni'ima kaza, ka faɗi haka. Yin haka ibada ce. Shi yasa Annabi ya ce idan ɗayan ku ya ga mubtalan, wanda Allah ya jarabta da gurguntaka ko makanta ko wani ciwo, in ka gan shi sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi. Kai ko ni na gode wa Allah da ya ban lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi, wa faddalani, kuma ya fifita ni, ala kathirin mimman khalaqa, akan da yawa daga cikin bayinsa da ya halitta, tafdilan, ainihin fifitawa. Allah ya fifita ni, amma ba wajen shi zaka je ka faɗi ba, dan ba zai ji daɗi ba. Yawa kana dai nesa, amma sai kai wannan addu'a. In ka ga gurgu sai kai addu'a, in ka ga makaho sai kai addu'a, amma kar ka gaya masa shi. Ana ganewa? Domin kaga kana sanya mashi mai ainihin ya riƙa jin cewa shi ba abin nan ba. In ko kaga gurgu ne, in ya ga wani sai ya ce gara shi da wancan. Daga ƙarshe har ma ya ga wani kafiri ne yana bautar ɗan biri ko yana bautar saniya, ce a alhamdulillah, duk da gurgu ne ni, kuma Allah ya yi musulmi mai imani, alhamdulillah. To duk sanda ka duba za ka ga abin da ya dace ka gode wa Allah akai. Don haka wato gode wa Allah ta hanyar yin sadaka, ta hanyar kyauta, yana daga ciki. In Allah ya baka arziki, ka ɗauka ka bawa ne, ka ɗauka ka bawa ne. Yanzu bayarwa yana nuna kai matalauci ne ko mai arziki. Yanzu kana ba da labari cewa Allah ya mun ni'ima, ya ban arziki, na ci na sha har na rage, kai ma ga wannan. Ana ganewa? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wane ga wannan, wane ga wannan, akai ma wane wannan, akai ma wane wannan. Yana daga cikin hanyoyin, ta ainihin hanyar sanya tufafi mai kyau da ainihin cin abinci mai kyau da yin abin da ya dace. Ya zama wajibi akan mu gode wa Allah a matsayin mu na ɗaiɗaikun 'yan Najeriya ko ɗaiɗaikun musulmi ko ma daula gaba ɗaya, mu taru mu gode wa Allah. Kai, wannan ƙasa ta mu Najeriya, alhamdulillah, Allah muna gode maka don ka shimfiɗa mana arziki. Wata ƙasar ba a ruwa, mu ko ga ruwan sama. Wata ƙasar ba a noma, mu ko ga noma. Wata ƙasar suna cikin rikici wanda ya fi namu. Ya Allah, muna gode maka da ka takaita mana al'amura. Gode wa Allah da harshe, a gode wa Allah ta hanyar ambatonsa. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. A gode wa Allah da gabbai. Allah Tabaraka wa ta'ala ana gode masa da gabbai ta hanyar yin aikin ƙwarai. Idan kana so ka gode wa Allah da gabarka, sai ka yi aikin ƙwarai. Idan ka yi aikin kirki, ya nuna ka gode wa Allah da gaba. Kamar yaya? Ka yi sallah, ka yi ƙiyamun laili, ko ka yi azumi, ko ka yi aikin hajji. Aikin hajji yana da wahala. To kaji, kai daga gani ka sa akwai wahala. Ko kai kadai aka ce ka zagaye so bakwai, ai ba magana wasa ke ba. Bare cikin mutane da yawa kuma haka ake so ka zagaye so bakwai cikin turmutsutsi, haka za ka je Safa, ka dawo Marwa, ka je, kaga ai akwai me, akwai aiki. To alamun Allah ya baka lafiya, ka yi amfani da lafiyar ka yi ibadar Allah irin wannan, ya nuna ka gode wa Allah. Amma Allah ya baka lafiya, i baka dukiya, i baka lokaci, i baka abin da ya baka, duk ka ki bauta wa Allah, ya nuna kai wa Allah tawaye. So don haka nan Mu gode wa Allah da abin da Allah ta'ala ya ba mu na gabanni. Wannan shine umarnin Allah ga manzonsa kuma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukura, ya ku iyalin gidan Annabi Dawud, ku yi aiki don ku nuna godiyarku ga Allah da ya ba ku lafiya, ya ba ku ainihin jikin da za ku yi aiki. Wa qalilun min ibadiy shakur. Allah ta'ala ya ce kaɗan ne cikin bayi masu gode mani. Allah ka sa mu cikin wannan kaɗan. Allah ka sa mu cikin kaɗan. An samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ajaban li amril mu'min, kai al'amarin mumini, Annabi ya ce akwai mamaki. Komi a mumini baya asara. Kowa a duniya yana asara amma banda mumini. Idan abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, sai a sake rubuta mai lada. Allah ta'ala ya bashi mota bai da ita, sai ya gode wa Allah, sai Allah ya ce ku rubuta mai ladan godiya. Allah ya hore mai gida bai da gida, ya gode wa Allah, ya ce ku rubuta mai ladan godiya. Allah ya bashi haihuwa bai da haihuwa, ya gode wa Allah, Allah ya ce ku rubuta masa ladan godiya. Idan kuma wani abin cutatuwa ya same shi, kamar rashi, kamar asarar dukiya, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu. Haƙurin da ya yi, Allah ya ce ku rubuta mai ladan haƙuri akan musiba. Kaga ko ta ina bai yi asara ba, nan ya samu, nan ya samu. Annabi ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Babu mai samun wannan dama sai mumini. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa muna ciki. To kaji, ya ku yan uwa masu imani, idan muka dubi annabawa, su kan tabbas abun koyi ne gare mu wajen gode wa ni'imar Allah. Ka ɗauki Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ce kun ga Annabi Ibrahim shi kadai kana ummatan, jagora ne Annabi Ibrahim, shugaba ne wanda ya dace a koyi da shi, qanitan lillahi, mai yawan koma ga Allah ne, hanifan, yana yawan karkata zuwa ga Allah, walam yakun minal mushrikina. Da dai Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Sannan shakiran li an'umihi, duk ni'imar da Allah ya masa sai ya gode. Duk ni'imar da Allah ya wa Annabi Ibrahim sai ya gode. Shi yasa Annabi Ibrahim ya zama yana da girma a wurin Allah, ake kiransa Khalilur Rahman. In ka ji wani ba haka nan ba, ya yi aiki. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda Allah yake gaya mana ya halakar da mutanensa gaba ɗaya. Allah ya ce najjaynahum bi sahar, lokacin asuba muka tsiratar da Annabi Lutu da iyalan gidansa. Allah ya ce wannan tsiratarwa da muka yi musu, muka ba su imani kuma ba su zama cikin masu aikata ɓanna ba, ni'imatan min indina. To wannan ni'ima ce muka yi musu, kazalika najzi man shakar. Haka muke saka ma wanda ya gode ai. Allah ya ce haka muke sakayya ga wanda ya mana godiya. Haka nan Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya ce a ɗauko mai gadon Bilkisa. Wani ya ce kafin ka tashi daga safe zuwa yamma ka gama yau majalisi zan kawo maka shi wuni guda. Kai wannan zai daɗe. Wani ya ce kafin ka kyafta ido ni zan zo maka da shi. Kafin ko ya kyafta ido sai ga gadon an zo da shi. Shi da ya samu wannan dama, Allah ya bashi aljanu, zai ce su cusa cikin teku su ɗebo diamond da lu'u-lu'u da zinari a ɗebo. Kaga wannan magana arziki ya riga ya wuce wurin. Annabi Sulaiman duk abin da yake so yana da iska da zai sa ya ɗauki mutum yanzu daga nan a aje shi a Rasha, a ɗauke shi a kai shi Amerika cikin ƙiftawan ido. Allah ya bashi wannan. Allah ya bashi wannan. Sai yake cewa to duk abin da Allah ya yi, haza min fadli rabbi, wannan ba ƙoƙari na ba ne, ba iyawata ba ne, kamar yadda ya wasu 'yan boko suke gani dan ya iya boko ne. Haka wannan tawaye ne ga Allah. Ya ce a'a, haza min fadli rabbi, falala Ubangiji na ne ya mun wannan ne, liyabluwani, hakan ma jarabawa ce, ya bani dama ya gani a ashkuru am akfur, shin zan gode masa koko tawaye zan masa? Yanzu Allah yana kallo na ne, ya bani, ya hore min aljanu, ina jin maganan tsuntsaye, ina jin maganan dabbobi, duk abin da ke kewaye da ni, ni nake juya shi. Amma fa Allah ya mun wannan ne ya gwada ni, zan gode koko zan yi tawaye. Kai da kaga wani alhajin birni, ka san cewa kuɗin nan da Allah ya baka, malam, ba dan kyanka ba ne, ba tsayinka ba ne, ba gajartarka ba ne, kai ba dan kai wani ba ne. Idan kana ji da karatu wani ya shiga gabanka, in kana ji da iya dubarar kasuwanci wani ya tsere maka, amma Allah bai bashi ba. Duk ya gama tsalle-tsallensa ya dawo ya natsu, domin mai badawa bai bashi ba. To kai da Allah ya ba, zaka ga a zuriya Allah ya ɗaga ka, ya baka arziki ko ya baka wani abu na ɗaukaka.
Malam, ka shiga uku. Wannan ya ce maka wallahi na yi tuntube, na yi targaɗe, yanzu haka ma sai an ce he na biya kaza, shi ma ka bashi. Wancan ma ya ce kaza, shi ma ka bashi. Wancan ma ya kawo kuka, ka bashi. Sai ka gode wa Allah da yasa kai ake zuwa gurin ka, ba kai kake zuwa ba. Sai dai abin kuma ba daɗi, musamman in cikin Hausawa aka haife ka. Eh, amma dai haka zaka haƙura kai ta bayarwa. To kaji, Allah ne ya baka, ya ce a ashkuru am akfur? Sai Allah ya ce wa man shakara, wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, ya gode ne dan kansa. Wanda ko ya tawaye, to Allah ta'ala kuwa zai ainihin yi maganin sa. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Allah ta'ala ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Annabi ne ya samu wannan take, duk laifin da ya aikata an yafe, nan gaba ma wanda zai yi an yafe, inda ma zai yi. To kaga in ni da kai ne aka ce yau an samu garanti, malam, sai shantakewa, ko ba haka ba? Annabi bai shantake ba, kwana yake yana sallah, kafa tana kumbura. Ummuna Aisha ce, ya Rasulullahi, ashe Allah ba ya yafe maka ba, ba ka da damuwa gabanka? Ya ce to ai yafe min da yayi, dole in tashi in gode masa. Afala akunu abdan shakuran, bana zama bawa mai godiya ba? Bayan Allah, mu zama masu gode wa Allah tabaraka ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa ni'ima ce cikin manya-manyan ni'imomi. Bal duk wata ni'ima da Allah ya kawo duniya, babu ni'imar da ta kai manzon Allah. Eh, da ka ganka cikin wannan al'umma, malam, ka gode wa Allah, ka ƙara gode wa Allah. Duk wanda ya zo bayan wani annabi, to kai kana gaba da shi, domin kai na Annabi Muhammadu ne. Mu al'umman manzan Allah mun fi kowa samun dama, duk da tsaurin kanmu, amma mun fi kowa samun dama. Alfarma da yawa annabi yake nema mana. Daga ciki annabi ya ce waɗanda suke luwaɗi da waɗanda suke tauye mudu da wanda suke kaza, ya Allah, kar ai musu irin na annabawan baya, ai musu kwab ɗaya kifa ɗaya kwala. Allah a taimake ni, kar ai musu haka, a bari kowa sai ya je lahira. Allah ya ce an baka. Shi yasa kaga ana ƙyale mu da tuntuni, kila ma tun daga kan can can kafin mu zo an gama da gaba ɗaya, ba labari. To amma ga mu saboda cin arzikin manzan Allah. Yanzu nan muna cin arzikin manzan Allah ne. Annabi ya ce mutum ɗaya ne na ta neman alfarma abin a bani shi, shine wanda ya kashe mumini. Shi ma na nema mashi alfarma ranar lahira a ɗaga masa. Allah ya ce wannan ba zai yiwu ba, in dai mutum ya kashe mumini a duniya ya bayyana a lahira ya shiga uku. Allah ka sa kada mu kashe kowa, kuma ka sa kada a kashe mu. Kashe mumini bala'i ne. Amma yanzu yaro ƙarami za ka gani da 'yan kunnuwa faka-faka wai ya kashe wani. Ɗan ƙaramin yaro wai ya kashe wani, an ce ije ya kawo kaza za a bashi. Duk wanda ya ce ka kawo kunnen wani zai baka kuɗi, ko dai isai nashi ko isai naka. Domin wancan ma mai kunnen yana son kunnen shi. Ka ji tsiya, ka cire naka ka sai da marman. Haka kawai ce wai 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 kawo zuciyar mutum za a bashi kuɗi. Shi ɗin da ya ce ba mutum ba ne shi, ya cire tashi mana. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya ku yan uwa masu daraja, Allah ta'ala yake cewa ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Hatta kafiran nan sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni'ima ce ta Allah ga duniya, musu ne kawai suke yi. Wallahi sun san manzan Allah ni'ima ne, sun sani. Allah ya ce musu kawai suke yi, ba wai dan ba su sani ba. Babu wata ni'ima kuma da Allah bai aiko wa duniya wata ni'ima ba sai Annabi Muhammadu, da ta ishi duniya a matsayin ni'ima. Allah mun gode maka da kai mu al'umman manzan Allah. Mu sani cewa gode wa Allah shine mabudin arziki, mabudin ci gaba kai, sannan shine turken ni'ima. Idan Allah ta'ala yi ka mai gode wa Allah, ya nuna cewa ni'imar ka za ta daure, za ta ci gaba kenan. Sannan yana tunkuɗe azaba. Allah ta'ala yake cewa idan kun gode, la'azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Idan kuka gode, wallahi zan ƙara muku, amma in kuka yi tawaye za ku ji a jikinku, inna azabi la shadid. To kaji, shi yasa Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin ko hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da kun ga kuna cikin zaman lafiya, Allah ya janye zaman lafiyan, jama'a ku je ku daidaita da Allah. Ba wani ɗan siyasan da zai iya kawo muku zaman lafiya, ƙarya yake. Shi ma ya san ƙarya yake yi, sai dai yaudara da labari. Allah ke kawo ni'imar zaman lafiya. Shi yasa Allah yake gawa mutanen Qurayshawa, Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. To falyabudu rabb hadhal bait. Shi za su bauta muwa, su bauta ubangijin wannan gida. Ashe kaga wani ya ce maka zai kawo zaman lafiya, kawai labari ne, a koma a bi Allah. To kaji inda muke sabo, amma tabbas wannan kuma baya hana jagoranci da Allah ya sanya hannunka a matsayin amana, ka tsaya ka sanya idanu. Domin Allah ta'ala yana da ƙarfi, shi ke ba da ƙarfinsa ga wani sai ya zama babba, sai a riƙa kiran shi gwamnati. Ƙarfin na Allah ne ya ba da a hannunka don ka kula da bayinsa. Idan ka kula, i baka lada, isa ka aljanna. In baka kula ba, idan ka damƙar da ba za ka kubce ba. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya yi mana bayanin ni'imomi daban-daban, cewa ni'imomin Allah suna da yawa kuma suna nan zube. Daga ciki akwai ni'imar da hasilatun ya alamu bihal ab, ni'ima ce daga ta ƙarara, bawa ya san cewa yana cikin ni'ima. Ka ni'imati sam'i wal basari wal kalam, kamar ni'imar ji da gani da magana. Yanzu gashi ina magana kuna ji na, ni'ima ce. Idan akwai kurma a nan sai dai ga ina haka kawai, kila ma zan buƙaci wani ya tsaya nan ya ta yin haka, kai baka ma san me ake yi ba ko? To Allah ya sa kana ji, wannan ba ni'ima ba ce? Nawa ka siya? Nan ne na taɓa ba ku labari ne, muku bayanin wani wanda ya fi tsarin 400,000 ko 300,000 da wani abu. Kullum ya ji fitsari yana yi kyauta, ije ya tsilla fitsarinsa. Kullum ya ji fitsari ya tsilla fitsarinsa. Ran nan sai kwarkwaran gabansa sai ya toshe. Aka yi aka yi fitsari ya fito babu. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ga ciki na ta kumbura, fitsari baya fita. Aiko sai aka ɗauke shi sai asibiti. Kuɗin fitsari ɗaya 400,000. Nawa kake biya kana fitsari? Kana fitsari kyauta. Wallahi in Allah ya so zai maganin mu cikin ruwan sanyi. Sai gashi an yi fitsarin 400,000, kuma ma ana godiya. Eh? Wallahi jama'a, Allah ƙyale mu yi. Allah muna tuba gare ka. Akwai ni'imar da ta bawa yana cikinta, ni'imar ji da gani da magana. Allah ta'ala ya ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce waɗanda suka gabace ku mun ba su dama irin wadda muka ba ku a yau. Dama ta ji, daman gani, dama ta magana, dama ta yin aikin Allah. Waja'alna lahum sam'an. Allah ya ce mun sa musu gani, mun sa musu ji, wa absaran da gani, wa afidatan. Allah ya ce mun ba su tunani, ga ji ga gani ga tunani a matsayin ni'ima. Sai Allah ya ce fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu amfani ba, wala absaruhum, ganin bai musu amfani ba, wala afidatuhum, tunaninsu bai musu amfani ba, dan ba su tunano abin da ya dace ba. Kai iz kanu yajhaduna bi ayatin lahi, musun ayoyin Allah suke ma da dokokinsa. Fa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke wa izgili sai azaba ta afka musu. Ashe kaga kenan jinka da ganinka da tunaninka ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Ni'ima ta biyu, ni'amun hum fiha la yash'uruna biha, ni'imar da kuna ciki amma ba ku san kuna cikin ni'ima ba. Ana ganewa? Kuna cikin ni'ima ba ku sani ba. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da kuka kuna ciki daga Allah ne, Allah ne ba ku ita. Mutum i gode wa Allah. Ka tashi lafiya, ba a rigima a garinku, ka je neman abinci ka samo ka ci ka zo kwanta a gida, ka ce kai an shiga uku wallahi. Wani ma a soya mai kwai uku yana ci yana cewa an shiga uku. Kai Allah ka ba mu mafita. Kwai yana cin waina kwai kuma ina maganganu, ba haka ya dace ba. Mu je gode wa Allah. Kamar ni'imar musulunci, daga cikin ni'imomi kamar ni'imar musulunci da imani. Kaga kana cikin musulunci da imani baka san kana cikin ni'ima ba, sai kaga wani yana bautar dan biri ko wani yana bautar sa. Mutum a kawo mai kashin sa a plate yana ci yana gode wa Allah. Kashi shi sa yake bauta, kai ka gode wa Allah. To kaji Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allah mun gode maka. So daga ciki ni'ima ta zaman lafiya da kwanciya hankali ƙarƙashin allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Akwai kuma wata ni'ima wanda ita ce wato ni'ima da ake jira, kamar shiga aljanna. Wujuhun yawma idhin na'ima lisa'iha radiya. Wasu fuskoki suna cikin laushi da jin daɗi da sanyi ranar tashin alkiyama saboda sun yi aikin ƙwarai a duniya, fi jannatin aliya. Allah ka sa mu ne. Daga ƙarshe, kaucewa ni'ima Allah yana jefa al'umma cikin bala'i. Kawai zan karanta mana aya guda ɗaya. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi Allah ya ce baka ga waɗanda muka yi musu ni'ima ba, duk abin da suke buƙata muka ba su, amma suka yi mana tawaye, wa ahallu qaumahum daral bawa, ƙarshe suka jefa al'umma su gidan halaka. Allah ta'ala ya tsare mu da wannan. Allah ta'ala ya ba mu ikon gode masa. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Shugabanni muna roƙa musu Allah ya taimake su, ya ba su ikon yin daidai da sauke amana da Allah ya ɗora musu. Mu mabiya, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.